Shaida muku, duk wacce ta kawo mana ɗan da ba maraya ba, muka ba shi kaya ko muka masa ɗinki, to ba mu yafe ba fa. Yawwa, ba mu yafe ba. Dan mun nufaci mu taimaki marayu ne, amma a je a ɗauko mana yaron da ubansa yana raye, saboda son duniya da ƙyashin a taimaki wani, ki kawo mana sunan shi mu masa ɗinki, a bar wanda yake bai da uwa, bai da uba ko bai da uba. Wannan zalunci ne. Kuma duk yaron da aka kawo mana, in an san ba maraya ba ne, ai maza a zo a gaya yan Hizba, a ce wancan ba maraya ba ne, a gaya mana. In muka kama ki kuma kina wannan, kin daina zuwa tafsirin nan kenan, saboda baki da gaskiya, ba kya jin wa'azi. Allah gyara halinmu. Akwai tambayoyi kamar haka. Malam, tambaya ta shine, ina daga cikin, ta ce tana da ciki kuma tana ganin jini yana zuwa mata, yau ta ga jini, gobe ba za ta gani ba, kuma amma tana azumi. To azuminta yana nan ne ko sai ta biya? In dai mace tana da ciki, in dai mace tana da ciki kuma ta ga jini, to malamai suna cewa wannan jinin na rashin lafiya ne. Ba yanda za a yi mace mai ciki ta yi jini. Ciki baya haɗuwa da jini. In dai akwai ciki ya tabbata, to babu jinin al'ada. So kenan in kina da juna biyu kika ga jini, to wannan jinin na rashin lafiya ne. So sai ki ci gaba da azuminki, ki ci gaba da neman magani, ki je gurin likita a baki maganin da zai tsaye da jinin. Wannan tambayar daga Facebook ne da muke karatu yanzu, wata ta rubuto. Wannan ta ce, malam, mu huɗu ne a wajen mijinmu. Ya ce mai gidan, ta ce mai gidanmu ya ajiye ɗaya matarsa a wani gari, sauran matansa guda uku suna gari ɗaya, amma kowace mace da gidanta. To malam, ita amaryar tana aiki, ita amaryar daga cikin matansa huɗu, amaryarsa tana aikin gwamnati. Kuma tun kafin ya aure ta, su sauran matansa su ukun suke so mijinsu ya bar su su yi karatu, dan in sun yi karatu su ma su samu mai damar da za su yi aiki. Amma mijin nan ya hana. Sai gashi kwatsam ya je ya auro wata yarinya amarya, ita kuma ta kama masa sharaɗi za ta yi aiki, kuma ya batta tana yin aikin nan. Sai mata suka yi mitin su uku, suka ritsa mai gida suka ce ko dai ya bar su su yi aiki kamar yadda amarya ya batta take yin aiki, ko kuma amarya ta daina zuwa aiki ta zauna a gida ta yi zaman aure kamar yadda sauran mata suke zaman aure. Suka ce in kana so za mu yi maka alfarma guda ɗaya, ka bar amaryarka ka je ka ta ci gaba da aiki, amma duk wata za ka rinka ba mu 5,000 5,000. Kwaɗayayyu kenan. Amma ni waɗannan matan sun burge ni gaskiya. Kun ga ai suna neman maslaha, wallahi sun yi ƙoƙari. Wannan bayani a babi na adalci, duk mutumin da yake da mata sama da ɗaya, to bai halatta ya fifita wata akan wata ba ta hanyar zuwa aiki ko makaranta. Saboda ai zuwa aiki samu ne, makaranta ma samun ilimi ne, kuma zai iya yi mata amfani. Wataƙila ka faɗi ka mutu ka batta da 'ya'ya, in tana da 'yar takardar nan za ta je ta yi aiki ta rufe asirin kanta da na 'ya'yanta. Idan kuma ka hana ta ta je ta karatun nan, za ka iya faɗuwa ka mutu ka tafi ka batta, ga 'ya'ya sun taru mata, ga babu takarda ba komai, ta wahala, 'ya'yanta su wahala. Akwai hikimomi wani lokacin Na barin matan su je su yi karatu ɗin in babu fitina. In babu fitina. To a nan gurin in har mutum zai bar wata matarsa da ta yi aiki, to ko dai ya yi albashi wa sauran matan su yarjejeniya ya rinka ba su wani abu a maimakon rashin zuwa aikin da suke yi, don su ma su samu wasu bukatunsu da za su rinka biya na rufin asiri, ko kuma ita ma wacce idakatar da ita, abin da ya ba su ya bata. Wannan shine daidai, wannan shine adalci. Amma a ware wata, ita tana zuwa aiki tana samun kuɗi, ta rinka gyaran ɗaki, ɗakinta ya fi na kishiyoyinta, ta rinka saka sutura ta kecire ne saboda tana zuwa tana samun albashi mai kyau, ta fifici sauran matan har ma ƙasƙanci ya biyo baya, ko mijin ma ya fi son ta saboda tana da kuɗi a hannu, sauran kuma ya basu a wulakance. Wannan kuskure ne kuma ba daidai ba ne. Amma waɗannan mata da suka yi maslaha su su uku suka ce a ba su 5,000 5,000, ni kam da zan ba da fatawa ma cewa zan yi ai kun yanka masa kaɗan, ai kamata ya ku yanka masa 25 5 ai. To ya yi yawa ko? To bari in rage, sai a yanka masa kamar 15 5, in an tausaya iya tausayi a bashi 10 10, saboda ko kuma a duba albashin da waccan amaryar take ɗauka. Ba hana ta ta yi aikinta ba, amma kuma ya baku. Kuma mutum yana iya yarjejeniya da matarsa, ai za ki je aiki? Eh, za ki je. Nawa ne aikin ki? Albashin nawa ne? 17,000 ne. To zan rinka biyan ki, ki zauna a gida ki ci gaba da kulawa da tarbiyyar yara. Sai ya rinka biyan ta, shikenan, sai a yi zaman lafiya, sai abu nan in dai da hali da iko. So wannan miji ya kamata ya bi shawarar da matansa suka bashi na ya rinka yanka musu 5,000 5,000 ɗin nan, ko kuma amarya ta dawo gida ita ma. Kenan bai halatta a ware wata a shafe wata da mai, ita a bata dama ta yi aiki, sauran mata ba su aiki ba. Wannan ba daidai ba ne, zalunci. Ko kuma wata dan ana jin tsoron iyayenta ko ana kaza ɗinta ana kaza ɗinta, ita sai a bata dama, sauran kuma 'ya'yan talakawa ne a murƙushe su. Malam, dan Allah, wannan ma daga Facebook ne ko daga WhatsApp kai. Dan Allah ina da wata tambaya. Mijina ne ya sai mun sarƙar gwal, sai da ya shekara 7 sai da ya shekara 7 ya sai mun, da ya sai mun ɗin sai ya ƙara aure. Shine yanzu da ya ƙara aure shine ita ma sai ya sai mata, ita amaryar sai ya sai mata, bai sake sai wa uwar gida ba. Uwar gida sai ta yi magana ta ce ya bara a sai mata ba, sai ya ce mata a ai ya sai mata da in ya ƙara saya mata yanzu ai bai yi adalci ba. Sai uwar gida ta ce a'a, lalle sai an sake sai mata, ai da an sai mata tun kafin a san za a aure amaryar nan aka sai mata nata, yau shekara 7. To waya za a yi? Kai bana dai ana mana tambayoyi masu wahala. Amma haka ake so mata ku rinka gane rikici na gida don ku warware. Haka ne a shari'a bai halatta ba miji ya sai wa mace wani abu wata kuma bai sai mata ba, bai halatta ba. Idan ka sai wa waccar atamfa ta 20,000, waccar ma sai ka sai mata atamfa ta 20,000. In ka sai wa waccar takalmi na 7,000, to ita ma waccar komun talaucinta ko iyayenta talakawan waye sai an sai mata takalmin 7,000. Sai dai in mai katon kafa ne, wataƙila ita wacce mai ƙaramin kafa takalminta 3,500 ne, ita kuma wannan tunda shafceciyar kafa ce da ita takalminta sai ya kai 7,000. To wannan ba za a ce in an sai ma wancan 7,000 ke kuma sai an cika miki wato ragowar kuɗi saboda an sai waccan takalmin kaza ba. Ko kuma wataƙila katuwar mata ce, an sai mata shadda, ke an sai miki shadda 5 ya ishe ki, ita kuma kishiyarki kaya ce guda sai 10 take ɗaurawa. To nan sai a ɗaga mai gida ƙafa ya sai mata 10, ai kowanne da molinsa ai.
Ko ba haka ba ne ba? Ko bulo ne akwai inci 9, akwai inci 7, akwai inci 6, kuma kowanne kuɗinsa daban, amma sunansu bulo, ko ba haka ba ne? To irin waɗannan sai ku rinka ɗan ɗaga ƙafa wa maza. To amma nan gurin a haƙiƙanin gaskiya, mai gidanki da ya auri amaryan nan ya sai mata gwal ɗin nan ne saboda yana jin ya sai miki ke, kuma bai niyyar ya sai guda biyu ba, yana son matarsa kowa ta sa gwal. To ya saya miki gwal kafin ya auri amarya. Yanzu bayan ya auri amarya, ita ma dan kar ta zauna ba ta da gwal, wata ran ki saka gwal ki mata gori ki ce gidan Allah baki da gwal, sai ya sai mata gwal dan ku zama ɗaya. To a nan babi na adalci, bai kamata ki ce wa mai gidanki sai ya daɗa sai miki wani gwal ba, ke kin tashi da gwal biyu, ita kuma ta tashi da gwal ɗaya ba. Allahumma illa wataƙila ya sai mata mai tsada na zamani, ya fi naki tsada, ya fi naki kuɗi, ya fi naki kyau, ya fi naki daraja, ke kuma naki shekararsa 7. Sai ki ce a'a mai gida, yanda ka sai mata na 700,000, ni ko nawa na 300,000 ka sai min a wancan lokacin, kuma yanzu ma an daina yayinsa, ɗauke shi ka je ka sai da shi, sai ka siyo min irin na amaryar. Na haƙura na fita a shekaru, na haƙura na fita saninka, na haƙura ni ne uwar gida, amma a sai mana iri ɗaya. To da haka kika yi da yafi, saboda zai iya yiwuwa gwal ɗin da ya sayo amaryar ya fi naki tsada ko ya fi naki zamanantaka. Ina fatan kuna fahimta. Haka ne misalin da mutumin da ya biya wa matarsa kuɗin kujeran Makka, suna tare daga ita sai shi, sai ya yi amarya, ita ma sai ya biya mata kujeran Makka. Ba yanda za a yi matan nan ta sake cewa ai sai ka daɗa biya mun kujeran Makka tun da ka biya wa amaryarka. Sai ce ai da na biya miki kin je. So gaskiya anan ke ce baki da gaskiya, kuma bai kamata ki tsananta wa mijinki ba, amma na goyi bayanki ya canja miki gwal ɗinki ya sai miki na zamani kamar yadda ya sayo wa waccan. In ba haka ba kuma ya sayo waccan irin naki wadda darajarsu iri ɗaya, duk da cewa kuɗinsu zai sha bamban. Allah ya ganar da mu. Ku rinka ɗaga ƙafa. Kuma akwai fa abin da mazajen suke yi a ɗakunanku ba sa yi a wasu ɗakuna. Me yasa ba kwa faɗa? Yanzu ba mamaki idan mai gidanki ya zo ɗakin ki ranar girkinki, ya sake jiki, ya yi ta hira, ya cire hula, a yi ta wasa da shewa, har ma ya ɗan ƙara awa 2 awa 3, kin riƙe shi kin hana shi fita. Haka wata mata take da shegen wayo, lokacin fitan mijin yayi, haba dan Allah ya za ka tafi i zamanka. Ashe so take yi ta bakantawa kishi, ta riƙe mijin, ta hana shi fita. Wannan kes ne aka kawo mun. Amarya take cewa ni wulakancin da ake min ya isa, sai uwar gida ta je ta riƙe miji, ya kamata ya shigo ɗaki na ƙarfe 9, ba za ta sake shi ba sai wajen ƙarfe 11 sai ya zo min, kuma yana zuwa sai ya ce shi gyangyaɗi yake ji, bacci yake ji. Suna ta hira, ni kuma na zauna na yi kwalliya ina jiransa. To kin ga wannan ai zalunci ne ai. Kin ga ba daidai bane abin da kika yi. Kamar yadda wata mata kwanan nan ita ma ta yi min fatawa, zan yi ta gaya muku don ku gyara. Wai wata mata ce tana da kishiya, da kishiya ne da abokiyar zamanta. Ita waccar irin mai nuna tana son miji ne, kin san akwai a cikin mata wata sai ta nuna miki tafi ki ma son mijin. Shagwababbiya mai nuna ita mai ƙaunar miji ne, sai a gaban ki fa sai ta nuna miki ma tafi ki son mijin. Miji kam idan ya je gidan ɗaya matar, idan ya bar ɗakin ita wacce take nuna tana son mijin, ta tabinsa da waya, ƙiririm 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 ƙiririm, ka isa gidan ne? Yana amsawa da ƙyar saboda yana jin tsoron ɗayar. Na isa. Ita kuma sai ta zo ta makale a kusa da shi tana ji, sai ta ji tana ce masa, ka ci abinci kuwa? Sai ta ce, a jirenin hankali, kana gidan nawa za a tambaye ka ci abinci? Sai ta ƙara tambaya, in ya ce ya ci, in ya ce eh na ci, sai ta ce masa, ka ƙoshi kuwa? A to wannan gaskiya kishiyar ta rena ki wallahi. Akwai renin hankali a ciki. Sai ita kishiyar take cewa ni fa bazan, take gaya wa mijin, tace ni fa bazan yarda da wannan wulakancin da ake min a gidan nan ba. Dan me in ka taho za ta zo ta hana ni hira da kai, ta ta maka waya, sai ta mai da kai kamar wani jariri.
Wai ka ci abinci, to ina barin ka da yunwa ne? Wai abincin da aka yi maka ko yayi maka? In bai yi maka ba ka zo nan ka ci kaza. A to kin ga wannan matar fitina take so, ba Allah ba ne a gabanta. To kada wata mace ta bari ana mata wannan cin kashin a gidanta. Ki taka wa mijin birki, ki ce sam ba zan yarda da wannan ba. Ki gaya masa kina da yanci, ranar girkin ki ranar girkin ki ne complete. Kada wata mata ta zo tana shigo miki cikin harkokinki na ke da mai gidanki. Amma fa in kina da jaranta baki da tsoro, idan matsoraciya ne sai ki je ki rungumi haƙuri, ki ta kuka a ɗaki har Allah ya kawo miki mafita. Wannan ita ma daga Facebook ne, ta ce malam barka da safiya, malam ina da tambaya. Ta ce ta kwanta bacci sai ta yi mafarki har sai da ta fitar da maniyi, kuma kafin ta tashi ya ma bushe, sai ta yi sallah bayan ƙarfe 9:30 sai ta gani. Shin yaya sallarta take? To na farko dai yanzu mutum musulmi ya zauna a irin wannan lokaci na Ramadana har ƙarfe 9:30 bai sallah asuba ba. 9:30, wannan wani irin bacci ne wannan? Mutuwa kika yi kika farka? Ita ba yanzu ba wai magana akan sallar ta 9:30 take ba, tana magana ne akan mafarkin da ta yi saboda tana azumi. Na farko mafarki baya karya azumi, azuminki yana nan. To amma kin yi sallah da janaba a jikinki, sallar ba ta yi ba, sai ki sake sabon wanka kuma ki sake sabuwar sallah. Kuma daga yau kar ki sake barin baki sallah asubahi ba sai ƙarfe 9:30, dan rana ta fito har lokacin asubahin ki ya wuce. Duk da cewa bacci kike kina da uzuri, amma akwai shedanci a cikin wannan baccin. Mutum ya kwanta yana bacci har ƙarfe 9:30, wani uzuri yake da shi? Wataƙila kin kai 10 ma rage minti 30 ɗin kika yi. So ya kamata a kiyaye. Allah ya kiyaye mana halinmu, ya gyara mana ɗabi'unmu, ya sa mu cika da imani, kuma Allah ya ba ku ikon gyara matsalolin gidajenku. Eh, Allah ya sa aljanna makoma. Za mu dakata a nan insha Allah ta'ala. Masu marayu sai su tsaya. Wa bi hadzal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين ونجنا برحمتك من القوم الكافرين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.